Baiti Fadima.
Allah sai ya dake nake yi wa baiti Fadima.
Bismillah Allah rabbana taimake ni ka karan azzama. Yau na nufi babban lamari, gashi ba ilimi ba hikima. Allahu kai mini lamuni, in kayo na san zan tsinduma. In nutso a cikin begenta kullum na dinga faɗin ya Fadima.
Allah sai ya dake nake yi wa baiti Fadima.
Rabbana ka daɗo tsira ga annabi jagoran duka duniya, wannan da ka ba aikin ibada ya kai maka dukkan nahiya. Allah da salati har aminci ka ƙara duka gaba ɗaya, ga madafar bayi wanda kai masa suna khairul uzzama. Tuna a gurin zaujil batul imamu na bai'ata dai maka labbai ka sadauki jarumi, sannu maula turmi shadaka ƙofar ilimi ne kai Aliyu, hakika dai ka ɗaukaka mai musun matsayin ka imamu san babu shi ba samun rahama.
Allah sai ya dake nake yi wa baiti Fadima.
Rabbana ka sako har ahalin shugaba dan su ne a sama, sannan ka sako manyan sahabbai na annabi baban Fadima. Auliya Allahi ba za na manta da ku ba a wannan hidima, gaisuwar ku daban manyan mutane masoya baban Fadima. Shehu Abdulkadir sannu sarkin waliyan Allah wahidu, ya Abul Abbas Tijjani na gaida jikan Annabi Ahmadu, ya Amirul Jaishi Shehu Nasir gana a ƙaran madadu, duka wanda ya ƙi ku na faɗa babu shi ba baban Fadima.
Allah sai ya dake nake yi wa baiti Fadima.
To bara in yanke gaisuwar da nake yi in nufi baituka, duk da na san komai zan faɗa kan ki Fadima kin fi gaban haka. Ya Fadima ai mini agaji zan yaban ki ki buɗan sirrika, in dai miki baiti zara har san da ruhi na zai je sama. Kai ku bani guri zan je na gaishe da Fadima bintu Muhammadu, uwar gida ga Aliyu majingina shugaba na ki gudu sa gudu, sannan kuma tsokar annabi kuma gata da tsabar zuhudu, shugabar matan aljanna sannu batula gunki na sallama.
Allah sai ya dake nake yi wa baiti Fadima.
Assalamu alaiki munawwara sannu sanyin ruhin annabi. Assalamu alaiki karimiya mai mukami jikar ɗalibi. Ya faɗi manai miki sallama, yau gabanki nake yin ladabi. Taimaka mini ya Ummul Hasan wal Husaini ki amsan sallama. Taka a sanni shahida yar ma'aiki batula Fatima Zahara, yau gani da koko na sharifa gare ki na zo zan yi bara. Dan ɗanki Imamu Hassan karima ki mun na san ba kya jira, duk wanda ya zo lokacin ake bashi ba maganar sai an jima.
Allah sai ya dake nake yi wa baiti Fadima.
Sanu ummun shahada Fadima kin wuce duka matan duniya, ko da an ce ga mai isa to da an faɗi Fadima an tsaya. Bayani kan matsayin sayyada batulawa ma zai iya sanin fa hakikar sayyada daga annabi sai Allahuma. Sannu tsokar annabi sayyada ta kamata ke ce Fadima, mai kama da ma'aiki sannan hasken da ke haske duka al'umma. Baiwar ku batula ta cike ko ina ƙarsai har can sama, rahamar ku tana ta zuba a kullum kamar marka ta ruwan sama.
Allah sai ya dake nake yi wa baiti Fadima.
Ya uwa gashe babul janna zara usan niki taka lafiya, in wuce a kwatanta ya batula ruwan dare mai gama duniya. Dan a gane isa da mukamin ku rabbana zai nannaɗe duniya, ran da za a tsaya ranar kiyama a kai makiyan ku jahannama. Shugabar mata Zara'u har ma mazan kin zarce Fadima, daga ban matsayi Zara'u tun fil azal matsayinki yana sama. Ke nake so Fadima, ke nake yi wa baiti yanzu Da anjima ko a ranar tsayuwa ni ina a cikin tawagar na Fadima.
Allah sai ya dake nake yi wa baiti Fatima.
Wasu na cewa na zurfafa, wai abin da nake yi yayi yawa. Ku faɗa musu in dai Zara ce, ni fa ban komai ba, mu je zuwa. To fa in ban yi wa Batulu baituka ba, wai wa zan yi wa? Ita ta yi mun komai sanda kowa yake ta gudu na Fadima. Ko ku so ko kar da ku so ni, ni fa ba maganar wai in tsaya. Sai na yabi dukkan ahalin Zara ko da za a ciran wuya. Ko a kaina buri na kawai a fahimta a gane Fadima. Sai a ranar mahashar lokacin za a gane girman Fadima.
Allah sai ya dake nake yi wa baiti Fatima.
Ita ke mana komai na faɗa, ko ku so ko kar da ku so haka. Shugabar matan aljanna Zara uja muke kai mu ga mai maka. Arzikin ku ake ci, ku kuke mai da muskini mai ɗaukaka. Ni ma a daɗa mun duk da na san ana yi mun ya Faɗima. Ya Zara, ayi mana agaji, matsaloli na sun mun yawa. Ni na rasa ya ma zan yi, ji nake tamkar zan yi mutuwa. Ya Karima, dan su Imam Rida, laifuka na ai mini afuwa. Ran da zan mutu zan bar duniya ne, ki zo guna ya Fadima.
Allah sai ya dake nake yi wa baiti Fatima.
Kan zana taƙaita Zara, dan Allah karɓi yabo na Fadima. Sannan da buƙatuna a dube su Zara a ƙaran azzama. So nake a saka ni cikin masoyanki wanda suke muku hidima. Sannan